Assalamu alaikum, barkamu da haka, barkamu da saduwa da ku. To yau a cikin wannan shirin namu na Mu Leƙa Mu Gani, za mu leƙa jihar Zamfara, inda mai girma gwamnan jihar Zamfara Dr. Muhammadu Bello Matawallen Maradun ya wani gagarumin taro a ɗakin taro na ginin gwamnatin jihar, inda ya gayyaci kwamisoshin shi da babban sakataren jiha da limamai da 'yan siyasa da kuma ainihin sauran al'umma domin ya ƙaddamar da wani muhimmin al'amari, inda a wannan ɗakin taro wayanda aka gayyata sun samu damar halartar wannan ɗakin taro na zamani, inda aka cika makil domin sauraron bayanin da ainihin mai girma gwamna zai yi, tare da rantsar da amintattun kwamitoci domin gudanar da wannan gagarumin aiki na ci gaban al'ummar jihar Zamfara, wanda akwai kwamiti na ainihin gudanar da aiki akan COVID-19 da kuma ainihin tallafawa ga ainihin ba da jari akan sana'o'i ga wanda ba su da sana'a, da kuma ainihin tattaro dukkanin ilahirin ababe, ma'ana kaddarori wanda ya ɗauka daga motoci da wayansu abubuwa wanda yake ya shafi ainihin jihar Zamfara, domin a tara su guri ɗaya, waɗanda za su amfani al'umma a gyara su, waɗanda kuma ba su da amfani a san yadda za a yi da su. Wanda Alhaji Jibo Ibrahim, kwamishinan kasafi da tsare-tsare, wato planning and budget, shine ya zama chairman na ainihin wannan kwamiti din. To ko da ainihin shigon mai girma gwamna Zamfara, nan take aka miƙe domin gabatar da takin ƙasa, wato national anthem, kamar haka.
Shaitan rajim, bismillahir rahmanir rahim. Da suna Allah mai rahama mai jin ƙai. A yau mun kaddamar da kwamitota guda uku wanda suke masu muhimmanci ne, wanda yawanci kwamitotan nan har dai guda biyu a mun yi su ne a matsayinmu na gwamnoni na jihohin Najeriya guda 36, wanda mun yi shi ne domin ganin ci gaba na jihohi da kuma da za a ƙara samun haɓaka ci gaba na kasuwanci da albarkatun da ke da jihohi da kuma matsalolin da suka taso da yadda za a taimaka a kan matsalar wannan cutar da ta addabi al'umma ta COVID-19. Sai kuma kwamiti wanda mun yi domin ya tattara ƙaddarorin gwamnati, har dai motoci da masu aiki waɗanda kuma da waɗanda ba su aiki, da kuma injinuna wanda yake suna wasu ma'aikatun ne amma ba amfani da su da su kansu motocin. Wanda gwamnati ta yi wannan ne a taƙaice domin tabbatar da ci gaba da wannan jiha. Kamar da kuka sani, duk wani program wanda muka tabbatar da zai amfani al'ummar jihar Zamfara, to insha Allah wannan gwamnati za ta kasance a gaba wurin gudanar da wannan program ɗin. A Zamfara mun isko matsaloli kala daban-daban, amma alhamdulillahi da ci gaba da ake samu zuwa ga malaman da uwayen sarakuna, addu'o'i, Allah na ba mu mahita, muna zakalo ababe daban-daban domin tabbatar da cewa mu ma mun shiga tsara, mun shiga tsarin da ba mu taɓa shiga irin shi ba. A da Zamfara za ku ga ko ne ko wani tsari mu ne na baya ga kowane irin tsari da gwamnatin tarayya za ta shigo da shi ko kuma ƙungiyar gwamnoni na Najeriya. Amma.
Amma yanzu alhamdulillah, duk tsarin da za a shigo da shi, jihar Zamfara za ta kasance ita ma tana cikin sahun gaba domin ganin cewa ita ma ta cimma ƙa'idoji waɗanda za mu iya samun wani alfanu da kuma amfani wanda al'ummar mu za su amfana da shi. Akwai tsare-tsare wanda za a samu a kuɗaɗe za su shigo da wajen ilimi da kuma kiwon lafiya da kuma tallafa ma al'umma, wanda yake a kuɗaɗe ne kusan biliyan 7 za su shigo ma wannan jiha ta Zamfara. Saboda haka yau mun kaddamar da wannan kwamitota guda uku domin fara aiki a nan take, saboda mu ma mu shiga wannan tsari na gwamnatin tarayya da ta fito da wannan tsare-tsare da cewa kuma kowace jiha dole sai mu wannan kwamitota. Don haka yau na kaddamar da wannan kwamitota domin su ci gaba da aiki daga yau. Don haka yana godiya ga al'ummar jihar Zamfara yadda Allah ya gwada muna mun kaddamar da wannan kwamiti. Allah sa alherin da ke ciki a zaman su sun zaƙulo shi sun kawo domin al'ummar jihar Zamfara su amfana da kowane alheri. Kamar da kuka sani, gwamnati ta ayyuka daban-daban tun daga gina hilin jirgin sama da gidaje na gwamnati da tituna da asibitota da ba da ruwan sha da sauran ababe na more rayuwa da motoci na asibitota, wanda ko da muka zo kusan shekara 20 babu motoci ga asibitocin da ke gare mu a jihar Zamfara. Sannan kuma nan gaba za mu kaddamar da wayannan ambulance wanda na keke napep wanda muka ɗauka za mu ba kowace mazaɓa domin tallafa ma bayan Allah domin ɗaukar su zuwa asibitota, ba sai an wahala ɗaukar su da wasu da babur ba ko bisa a jaki. Don haka Allah da nan da 'yan kwanaki kaɗan za mu kaddamar da shirye-shirye daban-daban na gwamnati wanda za mu ba da motoci ga alƙalai, za mu ba da wannan motoci da za mu kai wa na asibitota mazaɓun 147, sannan za mu kaddamar da tituna da ayyukan da gwamnati ta yi na ci gaba. Sannan wani zuwan mu majalisar dokoki ta jihar Zamfara ya koma kamar veterinary, kamar wurin asibitin dabbobi. Amma yau muna ɗaya daga cikin jihohin da ya an zo aka ga wannan majalisa za a san da cewa gwamnati ta samu daga haka. Ko da muka zo, ofishin mataimakin gwamna ya zama kamar ofis na principal na secondary school. Amma yau alhamdulillah an canza mai kamanni, haka kuma gidan gwamnati. Saboda za mu bayyana ma al'umma ba sa abin da muka yi ba, za mu bayyana, duniya za ta sani, ba sai mun surutu ba, aiki shi ne faɗin kanshi, dole surutu ne aiki. Saboda haka mai aiki ba sai ya faɗa ba, duniya za ta faɗa, yan jarida za su ce su ɗauka, za su ga ayyukan da muka yi. Sannan ko ba kuma alhamdulillah an samu tsaro, ana kuma ci gaba da samun tsaro, wanda shi ne babban muhimmin abin da gwamnati ya kamata ta sa gaba a kai. Muna samun ci gaba a kowane gari, muna samun ana kama miyagu kuma ana hukuntar da su. Saboda alhamdulillah sai mu gode ma Allah da wannan karamci da Allah ya mana da kuma baiwar da ya ba mu ta ganin cewa mun samu a jihar Zamfara ta samu cikakken tsaro, kuma za mu ci gaba da iya ƙoƙarin mu har lokacin da Allah ya sa mu.
Bayan gama wannan bayani ne mai girma gwamna ya yi ma al'ummar jihar Zamfara bayani dangane da soke duk wani takarda na mallakan filaye na jihar. Ya yi haka ne kuma ba domin komai ba, domin ya tafi da zamani. Idan aka lura, al'umma da dama sukan shiga matsala ko kuma in ce matsaloli domin akan samu ɓata gari inda sukan je su yi kwafi na jabun ainihin takadu na mallakan filaye. To wannan shine mai girma gwamna ya hararo cewa babu laifi idan gwamnatin jiharsa ta yi tafiya da zamani, domin aka duba ƙasashen da suka ci gaba yanzu, duk ababe wanda yake ya shafi certificate an sauya su, wato an koma digital. To ganin hakan mai girma gwamna ya soke duk wani ainihin takardar mallakan filaye. Bari mu sake koma ɗakin taron mu ji daki-daki, dalla-dalla, sala-sala dangane da ainihin bayanin da mai girma gwamna ya yi.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Kamar da kuka na karanta da turanci, a yau mun yi wani muhimmin zama wanda mun kai ƙarshen cewa muna fama da matsaloli dai na tsaro. Sannan mun sha ba da ko saƙonni masallatai kuma limamai suna ya ƙoƙarin su na cewa mutane su san waɗanda za su ba gidajensu haya Amma har yanzu wasu ba su bari. Ana ba mutane baki waɗanda ba san da su ba haya gidaje waɗanda suke kuma miyagu ne, wanda wannan cutar da al'umma suke yi da kuma a jihar Zamfara. Don haka dama gwamnati tana da tsare-tsare da shirye-shirye da ta yi na canza certificate da takarda ta hilaye na gidaje, wanda yake wannan certificate da muka kirkiro certificate ce wadda a kusan duk duniya ita ake amfani da ita, wato certificate ce wadda ko da Abuja iyaka wadda ke da gare su kenan, tana da security features, ba za a iya kuma a yi maguɗinta ba ko kuma a yi a fake ɗinta ko ta rashin gaskiya. Saboda haka daga yau duk wata takarda ta gida ko ta hili ko ta kamfani ko ta gona duka na soke su daga yau. Saboda haka duk wanda ke da takardar gida ko fili ko kamfani to ya ta zama ma'aikatar kula da filaye, inda zai kai wannan tsohon certificate tashi ya biya ground ɗin shi domin a ba shi sabuwar certificate wadda za ta yi da hoto ne kamar yadda certificate na Abuja take da Kaduna.
Bayan gama wannan taro ne 'yan jaridu suka zanta da kwamishinan kasafi da tsare-tsare na ainihin jihar Zamfara, wato Alhaji Dr. Jibo Ibrahim, dangane da wannan amana da ainihin mai girma gwamna ya ɗora musu, wanda kuma shi yake jagorantar wannan tafiya. Ga irin bayanan da ya yi ma al'umma.
Billahi minash shaitanir rajim. Kawai da kuka gani, alhamdulillah, Allah ya kama ga lokaci da mai da gwamna ya kaddamar da wannan kwamiti. Daga cikin jawabi ne ya ce wannan kwamiti ya taso, wannan program ya taso ne daga gwamnonin Najeriya suka tana da gwamnatin tarayya, sun ka samu support daga Bankin Duniya, wanda kowane 30 jiha 30 an ba ta $20 million. In ka $20 million shine baka about 8 billion naira. Cikin abubuwan da mun ka tsara za mu yi mun wata 2 muna tsare-tsare, muna kaiwa gwamnatin duniya sun ka amince da shi. Muna da abubuwan da muka zo fito da shi wanda za a taimaka wa mutane. Kawai da kuka gani, yanzu lokacin noma ne da mata kama, za mu fara da ma'aikatan harkar noma. Za mu sai taki, za mu sai ɗan mashin da aka noma da shi. Tsoron da aka gani na rashin dabin bashi amma rage masu, mun sai 100,000, mu sai masu 40,000 su biya bayan sun noma abin noman su. Za mu sai taki, za mu sai kayan noma kowane iri wanda za a kawo abinci su ga mutane. Kuma da kuka sani, wanka program ya involve harkar samar da aiki. Kamar kuka sani, can baya an samu matsalar lockdown ga insecurity a Zamfara, mutane sun rasa ayyukansu, babu aiki, kuma akwai graduate da ba su da aiki. Mun buɗe wani sashi wanda mun ka fara registration na duk wanda ke bai da aiki a Zamfara, in yana digiri ko NCE ko diploma kai ko mai secondary school ne, ka da kai da shi sai makaranta. Mun buɗe portal a bureau na ƙididdiga, ka je ka kai sunan ka, ka yi ka registering, za a yi manning abin da za a program da za mu yi ta. In makaranta yake so, za mu samu makaranta, gwamnati ta biya ma kuɗin registration. Kawai yanzu ma da program mai tara gwamnati ya amince da shi, za mu ɗauki ɗalibi 1000 mai ɗan secondary school mai requirement na university, za mu kai sai university biya mashi kuɗin registration da kuɗin accommodation, sannan kuma duk wata za mu bashi 5,000 har ya kare karatu. Cikin wannan program za mu rage yawan abun rashin zaman banza. Kuma baya ga haka nan, masu son aiki za mu nema daga federal government, za mu nema na cikin gida, kamfanukan da suka so kuma da already register, za ka samu wannan bayani. A anytime an ce masu mai qualification kaza, mai qualification kaza, za mu ciro su mu kai wannan gwamnati ta ba da goyon baya a dan yaran mu samu abin yi. To akwai wannan tsare-tsare da yawa. Kuma wanga cikin case din ma da shirye-shirye almajirai ma, ko wace local government za a yi almajiri school cikin ga program. Bankin Duniya sun amince mana mai local government, duk local government za mu yi almajiri school guda uku. Wa baya almajirai mu pilot, za a yi gona almajiran, za a yi gidan malami, za a yi hall dormitory, za a yi su yi karatu. Gonan na an yi su dan su ci da kansu, su yi noma, su aje abincin su, kuma da taimaka wasu za su yi noma, su tara abinci a store ɗinsu don su danki su ba sun je yawo gidajen kowa ba. To za mu yi wannan pilot mu ga inda zai kama mana. Da mun so ne ko ina an sha mu fara pilot ko ta gama ai guda uku. Sannan kawai da kuka gani, mun sa asibitin dabbobi ba su baya ba. Ko ta lokacin za a asibitin dabbobi cikin ga program waya baya za a samu dabbobinmu da kishin za su samu clinic. Da mun ka zo duk Zamfara babu asibitin dabbobi bayan garin Gusau.
Kaga mun ce muna takama da noma da kiwo, kuma duk matsalolin da an ka samu insecurity sun faru daga sata shanu ne, kuma shanu da aka ma da akwai su ma da su, amma babu asibitoci, to za mu yi shi.
Masu kallo, na tabbata al'umma za su fa'idantu ƙwarai, musamman ma duk wanda ya kalli wannan inda ɗan Najeriya ne zai yi sha'awar a ce ina ma a ce mu ma jihar mu mun samu irin wannan tagomashi. Ba domin komi ba, saboda yadda ainihin Matawallen Maradun, gwamnan jihar Zamfara, yake jawo kwamishinonin shi da ainihin sauran 'yan majalisunsa inda suke tattaunawa dangane da yadda za a gudanar da ainihin jagoranci ko kuma mulkin jihar Zamfara, domin an ce duk mai shawara aikin shi baya ɓaci. To za mu iya cewa mai girma gwamnan jihar Zamfara ya ɗauko ainihin tafarki da al'ummarsa za su ji daɗi. A kasance tare da Salinga TV domin ci gaba da kawo muku aikace-aikace da kuma irin ci gaba da aka samu a jihar Zamfara, wanda yake zai wuyan gaske a cikin wannan ɗan lokaci mu iya kawo muku gaba ɗaya. Salisu Umar nake cewa a madadin Maji Daɗi da kuma Awwal Ɗanja da suka haska mu, Salisu Umar Salinga nake cewa a cigaba da kasancewa da Salinga TV, ana subscribing ɗin channels ɗinmu a YouTube, ana kuma kallon shirye-shiryenmu, ana ƙoƙarin yi mana sharing kamar yadda aka saba. Mun gode.